Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rahotanni da ɗumi su a yanzu haka daga jamhuriyar Nijar ɗin, wakilan hamɓararren shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar wato Muhammad Bazoum sun ba da sanarwar rashin jin ɗuriyarsa tun ranar 18 ga watan Oktoba na 2023 da muke ciki. Iyalan Muhammad Bazoum ɗin sun bayyana cewar ba su da labarinsa tare da shi da ɗansa da kuma mai ɗakinsa. Yayin da fargaba ta kama su akan hakan, shin yana raye ne ko kuwa ya rasu? Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin jin rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Fatanmu dai Allah ya tishe mu alkhairi, a yi sauraro lafiya.
Iyalan hamɓararren shugaban jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum sun ce ba su ji ɗuriyarsa ba tun ranar 18 ga watan Oktoba. Sun kuma yi tir da kame da bincike na cin zarafi da ake wasu daga cikin danginsu. A cikin wata sanarwa da suka fitar wanda kamfanin dillancin labarai na Faransa AFP ya bayyana, Yallan shugaban sun ce ba su da labarinsa da mai ɗakinsa da kuma ɗansa, wanda ake tsare da su a fadar gwamnatin. Sannan sun ce da yawa daga cikin iyalansu na fuskantar kamu da kuma bincike daga hukumomin soji. A ranar Lahadin da ta gabata, wasu mutanen da ba a san ko suwaye ba sun yi awon gaba da Ali Bey Mahajub, wani babban jami'in banki kuma kawun Bazoum. Yayin da a ranar 9 ga watan Nuwamba sanarwar iyalan ta ce an cafke Ali Mabaruk, basaraken gargajiya kuma ɗan uwar matar Bazoum ɗin a kudancin Damagaram. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW.
To wannan kenan, Allah shi kyauta ya kuma samu dace. Mai sauraro, in ba za ka manta ba, ta ranar 26 ga watan Mayun shekara ta 2023 da muke ciki, juyin mulki ya tabbata a jamhuriyar Nijar, yayin da sojojin juyin mulki ƙarƙashin jagorancin shugaban sojojin jamhuriyar Nijar kuma shugaban ƙungiyar ceton ƙasa ta CNSP wato Janar Abdurrahmani Tchiani suka hamɓarar da shugabancin Muhammad Bazoum tare da maye gurbinsa da shi Janar Abdurrahmani Tchiani. Kimanin watanni 4 kenan hakan ta jawo ana ta cece kuce sakamakon kama shugaba Muhammad Bazoum ɗin da tsare shi da suka yi tare da iyalinsa, inda aka yi ta kira gare su akan su bada himma wajen sakinsa ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar nan ta ECOWAS, amma dai hakan ta ci tura har kawo yanzu. Wannan ta jawo iyalan shugaba Muhammad Bazoum ɗin suka yi ta kira ga shugabannin juyin mulki akan su saki Muhammad Bazoum ɗin domin ya dawo gida cikin iyalinsa ya huta. Sai gashi a yau ɗinnan sanarwa dai ta fita ta bakin wakilan hamɓararren shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, inda suke ba da sanarwar rashin jin ɗuriyarsa tun ranar 18 ga watan Oktoba na 2023 da muke ciki. Iyalan Muhammad Bazoum ɗin sun bayyana cewar ba su da labarinsa tare da shi da ɗansa da kuma mai ɗakinsa, inda suka fara fargaba da kuma batutuwa akan kame da ake yi na 'yan uwan shugaba Muhammad Bazoum ɗin ba tare da an fayyace dalilan kama sun ba, inda ake ta musu ɗauki ɗaiɗai. Haka zalika a ɓangare guda kuma ƙungiyar nan ta ECOWAS na son sulhunta tsakaninta da shugabannin juyin mulkin, amma sai dai in an saki shugaban ƙasar shugaba Muhammad Bazoum. Hakan kuma shugabannin juyin mulkin suka bayyana cewar in dai har sai an saki shugaban ƙasa kuma hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum za a yi sulhu, to wannan batun sulhun babu shi. Sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah kuma ya sa mu dace. Mai sauraro, ƙarshen rahotannin da muke ɗauke da shi kenan a yanzu haka. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi Ya kuma yi mana gamdakatar. Za mu so mu ji daga gare ka rahoto ko tsokaci ko kuma wani comment ɗinka. Haka zalika, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.